Baba, kuma bari mu fara da labarin matatar mai ta Dangote ta zama sillar ceton ƙasashen Afirka a yanda ta ce.
Ai, ƙwarai kuwa.
Mataimakiyar sakatare janar ta Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Muhammad ta jaddada muhimmancin da matatar man Dangote ke da shi a fannin samar da makamashi da kuma takin zamani.
Ai ai sosai kuwa.
Ma fetur ɗin
Ai wato wannan yanayi da aka shiga, rufe wannan mashigi na Hormuz da ƙasar Iran ta yi, da wannan rikicin da ya taso a duniya yanzu, da yadda farashin mai yake tangal-tangal, ya yi sama ya yi ƙasa, ƙasashe da dama sun shiga cikin bala'i. Mu fa nan Najeriya fa da sauƙi.
Ikon Allah.
Matuƙa da gaske da sauƙi, muna sayan mai 1350. Akwai zafi, akwai ɗaci, babu daɗi, amma an ka kwatanta da sauran ƙasashe da yawa, akwai ƙasashen da na karanta akasarin gwamnatocin saboda rashin yawa masu haƙura motoci suka zuwa kyauta na gwamnati, ma'aikata suke kaiwa da komowa da sauran 'yan kasuwa da sauran, saboda ba za ka isa ka iya zuba mai a motarka ko a mashin ɗinka kai amfani da shi ba. To wannan matsalar da aka samu a duniya gaskiya ta riƙe ta duniya gaba ɗaya. Kuma in ban da ita wannan ta matatar mai, gaskiya mu ma a nan farashin man sai ya kusa 2500, ba za a iya siya man ba. To dan ma akwai ta ne, yana tacewa a nan kuma yana bar mana wani kaso muna amfani da shi a nan Najeriya. Kaga wannan shine zai nuna hukumomin Najeriya cewa ya kamata irin kamfanoni irin su Dangote a taimaka musu, a mara musu yadda za su ringa tace man nan a cikin gida. Amma dama akwai ƙarya a cikin harkar a ce, Hajiya Binta, wai za mu fitar da ɗanyen man fetur ƙasashen waje, sannan kuma mu za mu zo mu so mai tacacce daga waje. Kaga wannan gaskiya bai kamata a ce an yi haka ba. Girman Najeriya da daɗaya da Najeriya ta yi tana da arzikin man fetur, ya kamata a ce muna da matatu wadatattu wanda mai ma yi mana yawa, sai dai mu ringa fitar da tacaccen mai, mu fitar kuma da ɗanyen man fetur ɗin. To amma saboda son zuciyar wasu mutane, wasu tsirari wanda su ba sa so ainihin wato a ci gaba a Najeriya, ya zamanto ba za su yadda matatun mai su aiki ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba za su yadda a daina shigo da man fetur tatacce cikin Najeriya ba. To wannan matsala da ta faru, kaga maganar shigo da man fetur babu shi, saboda Iran ta toshe wannan mashigi, ta hana shi, babu shiga babu fita, sai ƙasashen da ta ga dama za ta bari su shiga su fita.
Babu shiga babu
To irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya, matatar mai mai zaman kanta alheri shi kuma mun gani a wurin Dangote, shi sa muke ta addu'a. Shi ma BUA Abdulsamad, ƙoƙarin da yake, shi ma an bashi lasisi, ya yanzu haka yana kan gina tasa. Shi ma Ubangiji Allah ya taimake shi ya kammala ta. In ya kammala ta, in Allah da ƙaryar masu amfani da man fetur suna zalunta al'umma Najeriya ta ƙare. Za a samu sauƙi matuƙa da gaske. Saboda haka wannan abin da ita Hajiya Amina Muhammad ta faɗa, wallahi gaskiya ta faɗa. Ba ma Najeriya ba, ba ma Afirka ba, ƙasashen duniya da yawa sun dogara da man Dangote. Sun sa hannu yana yarjejeniya, yana samar musu da wannan mai.
Kuma yana samar da makamashi.
Yana samar da makamashi, shine irin na zamani da sauransu. To kaga irin wannan abubuwan ci gaba ne. Shi sa ake son yan kasuwa a ba su dama su shigo cikin harkar kasuwanci, su a diversifying, a buɗe abubuwa. Amma ba zai yi gwamnati a ce ita kadai ita za ta yi wannan harkar ba, ita kadai ita ce za ta yi uwa ce makarbiya ba. Aikin yi mata yawa. Shi sa a Najeriya muke da matsaloli da yawa. Ko a magana aikin nan, Hajiya Binta, muke samun matasa ba aikin yi, saboda duk kaso 90 ko 80 na aiki an bar gwamnati ita ce mai samar da aikin yi. Kaga ba zai yi ba. Kaga saboda rashin masana'antu da kamfanoni waɗanda za su ɗau ma'aikata aiki, su rage wa gwamnati nauyi a wuyanta. To duk irin waɗannan abubuwa in ba a bi gaskiya, to ga cewa akwai matsala. Saboda haka muna alfahari da Dangote gaskiya. Ba maganar dan Kano ba ne ko kuma a'a muna so mu tallata shi, a'a, a magana ce ta magana gaskiya. Kuma yanayi ya zo da mun gani a ƙasa, in ba dan da ita ɗin ba matatar man Dangote, wallahi tallahi da 'yan motocin da muke waɗannan ajabu, ni ma dai ni ma na kusa aji ta ma yanzu.
A to ai.
Allah ko saboda
Aba goma, to kuma in ka ajiye da me zaka
to to sai kuma mashin, to ni kuma tsara ta ni mashin ɗin ma menene mashin ɗin?
Shi ma dole sai an To.
Shi ma sai ka dora man dai. Eh, to Allah ya wuce mana gaba.
Amin ya Allah.
Allah ya wuce mana gaba.
Akwai ƙasashe a Afirka guda biyar wanda ita kanta Dangoten, a matatar Dangoten ta taimaka musu.
Kwarai kuwa.
Kai wajen shigar musu da mai.
Ai farkon rigimar, wannan rigimar ta Iran, wannan yaƙin da ake da sauransu, suka sa hannu suka yarjejeniya tsakanin su.
Aka ce ta
Akwai ƙasashe a Afirka, a wajen ma abin nan, wajen Afirka ma akwai su, suka sanya hannu za su ringa samar musu da man fetur da makamashi da sauransu. To kaga ai akwai ƙasashen Ghana, ina zato ko a cikin ƙasashen akwai Ivory Coast, Akwai Tanzania, yawwa.
Akwai Tanzania.
To To ka gani, to ka akwai Kamaru.
Akwai Kamaru. Akwai Ghana.
To kaga To kaga ai Kaga ai amfanin naka ya san mu kenan.
Akwai Togo. Waɗannan ƙasashe.
Ko ba komai Dangote dan Afirka ne, kuma dan Afirka nan bakar fata ne.
Saboda haka muna fatan Allah ya ƙaro mana Dangote da yawa, Allah ya ƙaro mana su BUA da yawa, saboda sauƙi ne ga 'yan Najeriya. Amma wallahi Hajiya Binta, ina gaya miki, rashin imanin wasu mutane a Najeriya ya yawa. Su ba abin da ya dame su, kawai a fantama da su da iyalansu, a kai yara makaranta ƙasashen waje, kuɗi mai tsada a biya daloli. Yau a ce wa alfahari, yau ɗana yana karatu a makarantar da a duniya babu irin ta tsada. Anan menene a ciki? Me abin alfaharinka? Kuma yawanci zaki ga wallahi musulmi ne.
A'a, sosai.
Ba su damu da yaro ya haddace Alkur'ani, yaro a ce ya je jami'ar Madina ko ya je aljami'ar Miss abin nan Al'azhar ko ya je jami'ar Sudan.
Injiniya ko ya zama Ya zama in ya zama dakta da ya a ce likita.
Ba abin da ya dame su. To in ma likita ne za su je amfani mutane. Eh, amma yaro zama boko zalla, ba arabi, ba islamiyya, ba sanin sallah, ba salati, ya za a yi wannan irin waɗannan ka zo ka ba su madafan iko ba su zalunce ka ba? Saboda ba su yadda ma da su, gani suke kan ba talauci. Saboda ba su taso a talauci ba, gaba ɗaya karatunsu a waje suka yi, kuma makarantu ne irin na gani na faɗa. So daga ba maganar talauci a gurin su kwata-kwata. So daga ya za a yau a zo da wani abu a ce yau akwai marasa aikin a Najeriya ko kuma akwai talauci a Najeriya su yadda? Ba su yadda ba. Allah rufe asiri, Allah ganar da mu.
Amin. Mu tsallaka da ga bayanin ita wato hukumar NIMET ɗin, wadda ta yi hasashen cewa za a samu ruwan sama da tsawa a wasu jihohin arewa da kudu a safiyar yammacin ranar Laraba yau ke.
Haka ne.
Wanda ta ce kudancin Najeriya ne zai samu ruwan sama mai yawa. Ruwan zai sauka a kusan dukkan jihohin shiyar, a cewar rahoton nata. Ta kuma ta gargaɗi masu fama da cututtukan numfashi da su taƙaita zirga-zirga, sannan
Pneumonia kenan ko? Da pneumonia da asma.
Taka tsantsan da tuƙi a cikin ruwa.
Gaskiya ne. Wato yanayin gaskiya, yanayin damunar bana ya zo da canji gaba ɗayanta. In biki manta ba, ai wata 2 baya ma an yi ruwa a Kano.
Sosai.
Ko ina jin ko wata 3, ko cikin azumi ko kafin azumi.
A shekaran jiya ma ina ga Gurare.
A kafin ma can baya din. Eh, kuma a yan kwanakin nan ma, daga shekarun jiya kamar kika faɗa zuwa A cikin azumi ne.
Azumi ne.
To yanayin zaki ga ya canja gaskiya. Kuma kamar yadda muka faɗa, duk da cewa masana suna maganar ɗumamar yanayi, to shi yanayi na Ubangiji ne. Allah ne mai kawo canji, mai kawo sauyi, kuma shi ke da iko akan komai. Saboda haka kawai abin da ya kamata mu ɗauka darasi shine shawarwarin da su masana suke bayarwa akan abubuwan da ke faruwa, ya kamata manoma mu ɗauki su. Kuma ya kamata a ce muna da irin shukawa a yanzu mai saurin yi. Dawar da ake amfani da ita, misali dawa ce ta tsula tsayi, ce ta tsula tsayi, Hajiya Binta, ki ga dawa sai ka ce za ta zama kamar bene, sai can kuma ta fidda kai.
Gaba ɗaya.
Sai ga sai ƙarshen damuna, akasari ƙarshen damuna kuma sanyi ne ke ƙarasa ta. To saboda sai kafin ta gama tsula tsayin nan fa, wallahi sai ki ga cewa damuna ta tsaya.
Subhanallah.
To shi yasa irin da muke da shi kamar na gero, wanda kamar da na faɗa a wata 3 yayi ya nuna, kamar wake wanda akwai ɗan wuri da ake cewa wake ɗan wuri, akwai gyaɗa da muke ce mata yar Dakar, wanda ita ma da wuri take yi. Za ki ga cewa a cikin damuna kafin mu nan mu farɗe gyaɗan mu a nan, sai ki ga ana ta kawo gyaɗa sabuwa, ana dafawa, ana soyawa.
Sai kai ta mamaki.
Sai ki daga ina take?
Daga ina take zuwa.
To irin ne na daban ne, mai yi da wuri ne. Saboda haka irin wanda ya kamata manoman mu a wayar musu da kai, a ilmantar da su akan irin wannan irin, mu koma amfani da irin wannan ire-iren shukawa, wanda wannan zai taimaka mana ko da damuna, in dai damuna za ta yi wata 4, to insha Allah ko wata 3 da rabi za mu samu amfani a cikinta. Amma idan aka ce za a zauna tsarin noma irin na da, yanayi gaskiya canja. Da sai a yi ta tsula ruwa, Hajiya Binta, a yi ta sai a yi wata, maimakon damuna ta yi wata 6n nan, wallahi damuna ta yi wajen wata 7.
Ana ta yi.
Ana ta yi. Akwai lokacin da damuna sai kai abin nan shuka guda biyu kai ka shuka ka girbe, saboda yawan ruwan da ake samu ka sake shuka wani irin a lokacin nan, kuma wallahi zaka amfana, zaka sake girbarsa, ruwa bai tsaya ba.
a cikin Amma yanzu in ya zo yana
To amma yanzu gaskiya dalilai ga sunan da yawa, yana sauka sai ga ruwan ma idan an yi Yawa, bayan ɓarnar, Hajiya Binta, za ga cewar wato yanayin wasu malamai kisan akwai fuskar malanta, akwai fuskar kuma ilimin kimiyya.
ɓarna.
Mu malamai sun gaya mana yadda ruwa, rashin ruwa me yake kawo mana ɗaukewar ruwa. Na farko a cikinsu akwai maganar da ya shafi makabarta. Idan ana barin kaburbura a bule, ruwa yana shiga cikinsu, to Ubangiji Allah zai iya jarabtar mu, sai ya janye ruwan saboda kishin waɗannan bayin Allah da suke kwance a wannan makabarta. Shi yasa ake so idan an yi fari, an samu fari, sai ce to maza a je a gyara makabartu. Duk inda ya bubbule a tattoshe, a kai ƙasa a zuba, Saboda Ubangiji Subhanahu Wata'ala yana kishin bayinsa. Bayin Allah ne a kwance a gurin nan, kuma akwai wanda Allah ya da lamarin su, sai ga cewar ruwa yana shiga cikin su, babu daɗi. Yanzu kai da kake raye, an ce malaman sun gaya mana cewar kai da kake raye, duk abin da baka so ɗakin ka yayyo, kana kan gadonka ka ji ruwa yau tsu ya tsulo maka, ba za ka so a ce yau kwanan rufin gidanka ya yaye, ba za ka so ba, ko wani ya zo ko wani ya bawali a ɗakin ka na kwanciya. To duk irin waɗannan abubuwan shi sa ba a so a yi fitsari ko bawali a makabarta, babu kyau, an hana. Ko kuma ka je ka sa wuta a makabarta, ita ma an hana. Ko kuma ka je misali ka bar kabari a buɗe. To ga uwa uba yanzu abin da ake a jabunta, ka je ka tadda makabarta an zare jikin mutum, an yanke ɓangare na mutum, an je an yi tsafi da shi.
Wallahi ko.
Duk waɗannan abubuwan yana daga cikin abubuwan da Allah ke jarabta mu da janyewar ruwa da fari. Malamai sun gaya mana. Saboda haka waɗannan abubuwan suna taimakawa. Ilimin kimiyya kuma an ce global warming, wato ɗumamar yanayi. To duk dai ba ta rasawa da addini ba gaba ɗaya. Mu abin da addini ya gaya mana shi za mu yarda da shi, kuma wannan wasu abubuwa ne na ilimi da sauransu. Ilimin ma kuma Allah ne ke ba da ilimin. Saboda haka mu shawarar da muke bayarwa shine ɓangaren aikin noma, masana aikin noma, ma'aikatar gona, yadda muka san da akwai malaman gona da suke kewayawa su ilimantar da manoma akan irin shukawa, kamar yadda na faɗa ɗin nan, ya za mu yi amfani da shi, a kawo mana iri mu yi bincike. Kullum muna faɗa, amfanin jami'a ita ce fa a yi bincike akan abubuwan da ya shafa al'umma, ɓangaren lafiya, ɓangaren abinci, ɓangaren abin da ya shafa cututtuka. To yanzu ya kamata masananmu da ke jami'o'i a yi bincike akan irin shuka wanda zai daidai da yanayinmu.
Tunda ga ruwan yana gab da
Ga ruwan yana rigar da sauka, mi developing, mu samar da iri wanda zai daidai da yanayinmu na arewacin Najeriya. Kinda abin da ka shuka a arewacin Najeriya ba za ka shuka a kudancin Najeriya ba.
Ina, ina.
Akwai abubuwan da yawa da ba su iya yi. Mu ma nan akwai abubuwan da ba mu iya yi ana.
Ƙwarai, ƙwarai.
To yana da kyau a tsara fito da wannan tsarin. Kuma babbar abu kuma gaba ɗaya shine addu'a. Duk wanda ya sallah addu'ar Allah ya ba mu damina mai albarka.
Mai albarka.
Yawwa, saboda in aka samu damina mai albarka, Hajiya Binta, ana samun sauƙi na rayuwa. Ana kuma shi kansa ruwa rahama ne. Saukarsa, in ka sauka, in ruwa ya sauka, kai za ka san cewar rahama ta sauka, saboda abu ne daga min indillahi, daga Ubangiji yake, kai tsaye to daga Ubangiji. Saboda ka saukarsa rahama ce, za ka ji wani daɗi a jabinta da wani sanyi yana shiga zuciyarka.
Sosai, sosai.
Saboda ka
Sai ita NiMet ɗin kaga ita ta gargaɗi masu fama da cututtukan numfashi direbobi, mu dawo kan labarin mu wanda su rage tuƙin ana irin wannan tafkar ruwan.
To su kuma kaga dama kuma su A mun gama da ɗaya labarin ai a kan magana manoma da sauransu da kuma yawan ruwan da za mu yawa. Sai su masu larura, dama shi mai larura irin wannan, Hajiya Binta, ko ba da damuna ba, ya kamata a ce kana kula da kanka. Yawwa, in ka san kana da asma, kana da matsala ta TB, kana da matsala da abin da ya shafi huhu gaba ɗayansa, pneumonia da sauransu, to ya kamata a ce kana kula da kanka. In yaro ne, kana kula da yara.
Shiga ruwa da Danshi.
Ka guji shiga ruwa. Wallahi akwai abokina da na sani, amini na ne, wallahi yana da pneumonia, wallahi ita ce ta ajalinsa, kuma yana kula da kansa sosai, amma bisa kuskure ruwa ya dake shi. Wallahi wani ruwa ya same shi a wani guri, tun da ya kwanta rashin lafiyar nan, wallahi numfashin sai ya dinga daukewa. Wallahi daga nan ajalinsa, Allah ya karɓa abunsa. So da ya kamata duk mai irin wannan larura ya gane cewa ina da larura kaza. Kuma kaga ba ma wannan, akwai mai sikila, shi ma baya son wannan sanyin na damuna ko na sanyin wannan ko zafi da sauransu. So da ka ɗau yanayin da duk da ka sani, a ringa samun likitoci suna ba da shawarwari, suna gaya maka abin da za ka yi, domin an ce gyara kayan ka bai zama sauke mu raba ba.
Sauke mu raba ba. Su kuma direbobi?
A nan Su kuma direbobi su ma, to dama mai direba ni Kaga ya kamata a ce direba in ya ga an hadiri ya haɗu, dama dokar ce ba ka gangara ƙasan titi, ba akan titi ba.
A kula da tuƙi yayin da ake wannan. To amma da yawa wasu suna ganin ana tafkar ruwan kawai haka.
Ai sun fi ji wai tafiya ta fi daɗi.
To amma kuma ya zo da tsautsayi sai ka ga wallahi an zo an yi asarar
Kaga ana ruwa da iska, ana gudu, mutum yana kilomita yana tafiya 120.
To ita dai NiMet dai ta yi gargaɗi.
To muna fatan za a ji wannan gargaɗi kuma za a bi dokokin nan, shawarar da suke ba mu mu bi su, saboda su masana ne, Allah ne ba su ilimin nan. Kuma mu ya kamata mu lafiyar mu muke gyarawa. Kamar yadda na faɗa, sauke kayanka baya zama sauke mu raba. Shawara in aka ba mu mu bi ta domin a gudu tare a tsira tare, insha Allah.
Haka. To bari mu dan taɓa batun tsaro. Ka san duk inda muka gano an samu ci gaba, ya kamata a ce mun sanar da mutane.
Gaskiya ne.
A jihar Zamfara gwamnatin ta tabbatar da mutuwar 'yan ta'adda kusan 100. Ka san dama a satin nan da ya wuce muna ta kawo labarurruka ba shi ne aka ce an kashe da yawa daga cikin yaran Ado Aleru ba, ciki har da ɗansa.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To mun yi wannan labarin ya wuce, to kuma
Amma akwai Turji a ciki? Turji?
A'a. To wannan dai ai ba su faɗi
Ba Turji? An yanzu har ba za a burge ni ba Allah sai an ce yau gagawar Turji an kawo ta.
Ko gaskiya.
Me yasa ake ta taɓa Alero, Alero, Alero?
To ai tafi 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 tafi.
Amma
Tafi tafi.
To.
Ba su biyu bane ba, shi ma yana yi, shi ma wancan yana yi ba.
Za a kashe Turjin?
A'a, shi ma ai Ado Alerin an taɓa nasa a cikin gagga gagga a labarai.
Shi ma Turjin an ce an kashe kwamandojinsa.
Sosai.
Amma shine aka kasa kashe shi.
Shi da Ado Aleru aka kashe daga ciki, a cikin sa da ɗansa. Wane ne Iliya? To da ciki, to yana kuma a cikin waɗannan mutane 100 ɗin, tunda ba su faɗi sunayensu ba dai, sun ce dai an kashe 'yan ta'adda sama da 100.
100.
Ya kaga an rage mugun A Zamfara.
A rage. A rage, gaskiya ne.
Allah Ubangiji mana su.
To ko kin ga wato Yanayin da zaki kin ga wannan abin, labarin da aka bayar nan, zaki san cewar harkar ta'addancin nan ta faɗaɗa, ta girma.
Ta girma
Ta ɗau wani salo daban wanda Allah ne kaɗai ya san irin salon da ta ɗauka. Domin in kika duba za ki ga cewar duk inda aka ce an kashe ɗan ta'adda 100, a ya kamata ce an samu sauƙi.
Sosai.
Amma babu sauƙi ba.
Babu.
Kwarai kuwa, in kashe 100 daga lokacin da aka ce an kashe A ko ɗaya kashe an rage iri, Hajja Binta, ko ɗaya ne.
Amma kuma ai an rage mugun iri. Balantana ce sama In ka ji an ce sama da 100, to sun doshi
Balantana sama da 100. To manyan manyan irin su Turji, ina ba ki so a ci Turjin nan?
A saboda me ba na so? Allah ya kama na ƙarshen sa.
Irin su Turji, irin su Aleran, a ce yau an kashe su, to wannan network ɗin, wannan abin ƙungiyar za a rage ƙarfinta da yawa daga 'yan ta'addar cikin su zai sanyi. To harkar kamar yadda muka faɗa ɗin nan, kwanan baya mun kawo labarin nan, kin faɗa cewar gwamnan Zamfara ya sai kayan aiki ya ba sojoji.
Sosai.
To kayan aiki yana daga cikin abin da ya kamata a ce an mai da hankali a kansu, musamman na'urori irin na zamani waɗanda za su taimaka wajen gano inda suke ɓoye da tattara bayanai na sirri. Duk irin wani abubuwan za su taimaka mana wajen yaƙi da ta'adda. To muna fatan cewar Ubangiji Allah ya ƙarfafi sojojin Najeriya.
Amin.
Dama mun faɗa, mun shaye ba musu jajirtattu ne, babu abin da ba za su iya ba. Jami'an sojoji na Najeriya ba abin da ba za su iya ba, amma kawai kayan aiki ne suke da matsalarsa. To saboda haka Allah ya karfafe su, kuma Allah ya ba gwamnati damar sama musu da kayan aiki dan a ci gaba da yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda kamar yadda ya kamata.
Amin, amin. To bari mu tsallaka batun siyasa.
To.
Ban akwai labarin dai da ike ban ɗauko shi ba, amma yanzu kuma na ɗauko shi. Wanda jaridar Daily Trust ce ta wallafa cewa Kwankwaso ya umarci, ba shi ne labarin da nake son na fara ba.
Ta buga shi. To.
Labarin da nake son mu fara shine Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya koma jam'iyyar ADC.
To ni da na ga wannan labarin sai nake ta mamaki. To dama ni ban ɗauka ma kamar ke nace ne ta mamaki yana nan ma dama.
A'a, ya dawo yana.
Saboda na daɗe mamaji shi yayi motsi a siyasar Najeriya ba, duk da bayan da shi Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya samu nasara a kansa, tun wanda lokacin baya motsi.
Baya motsi. Shi ma ya koma
To kuma ya koma ADC. To in kika duba ita yanayin siyasar Kano ta Kudu, ni dan Kano ta Kudu ne, kuma abubuwan da suke faruwa gaskiya a yanzu a siyasar Kano ta Kudu akwai ƙalubale matuƙa da gaske, musamman ga shi mai girma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya. Na san cewa ba zai rasa sha'awa na tsayawa takara ba. To na ga yadda aka yi zaɓe tsakaninsa da shi Kabiru Gaya, da kuma yadda da shi da Kawu Sumaila, yadda aka samu da irin yadda aka abu zaɓe ya kasance. To mu masa fatan alheri. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma muna fatan cewar wannan koma tasa za ta sa wato a sami gasa a wajen takarar sanata a Kano ta Kudu. Abinda nake nufi, shi Kawu Sumaila yana da matasa, ka gane ko? Matashi ne, malami ne, kuma yana da matasa. Kabiru Gaya shi kuma dattijo ne, yana da dattijai waɗanda su suke ganin cewar shi ne Kabiru Gaya.
Kana ganin zai ƙara sake fitowa takarar sun?
Ai ba abin da ya fidda shi daga APC sai takara, domin ya san ba za a iya karɓar kujerar Kawu Sumaila a bashi takara ba, tunda wancan karan ma shi ne ka da Kawu Sumaila, shi ne Kawu Sumaila ka da shi. So da zai wahala a yanzu APC ta ɗau kujerar takara ta bai Kabiru Gaya.
To shi ne yasa ya shiga.
Shi sa ya canje shi kai kuma ADC, ya Allah ya samu takarar sanata din. Kasa shi mu yan siyasar mu, in ka fara takara, ka fara sanata ko majalisar tarayya, to ka makalkale kenan, baka son kuma ka sauka. Ka zama dingayi.
To amma ni abin da nake so in tambaye ka, jam'iyyar nan ta ADC, kullum muna zaune a gurin nan muna kawo labari, muna ganin cewar kamar ba za ta kai ba, za ta wannan ba. To amma kuma da shigar Madugu jam'iyyar wannan NNPP a da Kwankwasiya, yana shiga kuma sai nake ganin ana ta tsallakowa cikin wannan.
ADC.
Baka ganin cewa ko shigarsa ce ta jawo?
Eh, na yadda cewar saboda shi Kwankwaso akwai abu biyu da ya faru. Shi Kwankwaso Allah ya masa muhibba a siyasa.
Yana da farin jini a siyasa.
Tunda jam'iyyar ma ta ce ya kama
Kuma mutane da yawa sun yadda da irin cewar shi ɗan siyasa ne wanda zai iya yin abubuwan da 'yan siyasa da yawa ba za su yi ba. Shi yasa koma sa ADC, wasu ke ganin cewar shi sa wannan komawar yasa ake ta komawa cikinta. Amma kuma akwai wani abu bayan tiya, akwai wata cacar ai. Kuma an faɗi cewar bayan da ya koma ne aka kuma haramta wasu David Mark da sauran shugabannin jam'iyyar, aka haramta musu cewa su ne shugabannin jam'iyyar, sai da Kwankwaso ya koma cikinta. Kaga kenan wataƙila shi ya jawo musu wannan abu. Ana wannan zargin. Zargi ake, an yadda cewar in da ya koma mutane da yawa suna koma, amma a lokaci guda kuma baya kuma ne bai fi sati ɗaya ba aka ce hukumar zaɓe kuma ta haramta wasu, ta janye sunayen su David Mark da su Aregbesola, su chairman da sakatare na jam'iyyar ADC ɗin, ta janye sunayensu a matsayin shugabanni. Wasu na ganin cewar koma su ce ta samu haka.
To kuma duk da gashi suna ta komawa
To bari ki ji wani abu. Duk gaba ɗaya wannan abin da ke faruwa, Hajiya Binta, kin san duk wannan siyasar mun ga zaɓen 2023. A zaɓen nan da aka yi, Kwankwaso ya tsaya takara, Peter Obi ya takara, Atiku ya takara. Mun sha faɗa, wannan abin da ya faru ya rarraba ƙuri'a a arewacin Najeriya. Peter Obi da ma shi ba ɗan arewa bane ya ja ƙuri'a mai nauyi a arewa. Atiku ya zo misali a Kano da ake ganin cewa Atiku zai iya yin abun a zo a gani, saboda kasancewar Malam Ibrahim Shekarau a lokacin yana jam'iyyar PDP, amma da ƙyar tashi da ƙuri'a 150,000. Kwankwaso ya zo ya ja ƙuri'a mai nauyi kusan miliyan 1, amma ƙuri'ar ba ta amfani ba. Kisa abin da yasa a Kano kaɗai ya samu wannan ƙuri'ar. In ka je Jigawa, in ka je Katsina, ba abin da yi. So da ya samu ƙuri'a mai yawa, amma ba ta yi amfani da za ta zamanto ta hana jam'iyya mai adawa, babbar jam'iyya, ta hana ta, kin gane ko, samun nasara a zaɓe ba. Ma'ana an raba ƙuri'a. Bola Tinubu ya zo Kano ya samu ƙuri'a sama da 500,000, amma abin da yake magana da ma a lokacin nan, su ɗan ɓangaren Bola Tinubu, abin da suke su samu shine su samu kaso 25 da ake buƙata, kuma sun samu a Kano. To wannan abubuwan da ke faruwa gaba ɗaya, rashin haɗakar 'yan adawa su haɗe guri guda, an yi teamwork, a yi teamwork, a haɗe guri guda, shi ke ba da dama idan kowa yake takarar shugaban ƙasa yake so, to za a rarraba ƙuri'a. A ƙarshe jam'iyya mai ci sai ga shugaban ƙasar mai neman shugaban ƙasa a jam'iyya mai ci ya samu nasara, ya sake koma kan shugabancinsa, saboda an rarraba ƙuri'a, 'yan siyasa kawunan su ya rabu. Abin da nake magana anan shine yanzu ga Atiku Abubakar, ga Peter Obi, dama kun ga mataimaki yake nema, ba takarar shugaban ƙasa zai ba. Ga wannan tsohon ministan sufuri, Rotimi Amaechi, Dukkanin su shugaban ƙasa suke so.
Amaechi. To ga kuma 'yan sanatoci, tun da yanzu gashi Kabiru ga ya tsunduma shi ma.
Shin za mu zuwa ido mu gani idan a yanzu shugaban ƙasa ne abin damuwa. Idan za mu zuba ido mu gani, idan abin nan Atiku Abubakar ya samu takarar shugaban ƙasa, shin da Peter Obi da Rotimi Amaechi za su iya su taimaka masa a haɗa ƙarfi da ƙarfe guri guda a ga an kada jami'ar APC? Wannan shine ayat tambaya, domin kowannen su ya sha alwashi, ya lashe takobin cewar idan ba tiket na shugaban ƙasa ya samu ba, ba zai zauna a jam'iyyar ba.
Ah, to.
Lokaci ne zai gaya mana mu ga me zai faru.
Jam'iyyar APC ma ai ta koma gefe ɗaya, ta zuba tana kallon ido, tana kallon kowa.
Haka ne wannan.
Yana batunsa.
Haka ne.
To Allah ya bawa mai rabo sa'a.
Amin, amin. Allah ba mu shugabanni na gari.
Na so mu tsallaka Amin, mu tsallaka ƙasashen ƙetare mu ɗan ɗauki wani, amma kuma yanayin lokaci, tunda dole sai mun tafi hutun rabin lokaci, tunda za mu shiga batun wasanni.
Haka ne.
Ina ga za mu je mu ɗan huta, idan hali yayi mun taɓa labarin waje guda ɗaya, idan kuma mun shiga batun wasanni, to shikenan, sai a tara gobe idan Allah ya kai mu.
Lokaci ya ƙure, to wasanni.